Fitila za ta haska gidan kowa, fitila za ta leƙa gidan kowa, fitila za ta zaga gidan kowa, fitila za ta zaga ta zago don taɓa rayuwa ta kowa. Matsalar zamantakewa za ta warware wa kowa. Alƙiblar mai 'yan arewa a fitila za a warwarewa. Fitila, fitila, fitilar rayuwa.
Ga alamu dai wata koyar annoba da ya zuwa yanzu ba laƙaba mata wani suna ba, ita ce take laƙuma rayukan jama'ar arewacin Najeriya, inda ita wannan masifa yanzu ke neman yi wa manyan birane na wannan yanki irin illar da ake gudu daga hannun annobar coronavirus. Amma duk da yadda wannan cuta ke kwankwasa kofofin jama'ar wannan yanki, har yanzu babu wani motsi walau na ƙwaƙwalwa ko na bakuna wajen cin lagon wannan ɓoyayyar annoba mara suna. To wai na bakin alƙalamin ya bushe ne? Siyasar lafiya ce ko tuntuɓar nazari ne ke kashe mana tsoffi?
To ai dama wannan wa'annan mutuwa ɗin nan dama wa'yansu suna da diabetes ne, wa'yansu suna da hypertension ne, wa'yansu tsofaffi ne haka. Abu baya a nan shine, shin yau suka samu diabetes din ko jiya suka samu? Shin yau suka samu hypertension ko jiya suka samu, ko yau suka tsufa?
A dakace mu.
Fitila, fitila, fitilar rayuwa mai haska gidan kowa. Shiri na Sawaba FM.
Ko da yake mun yi amshin kururuwar kular coronavirus wadda bata iso mana wannan sashe ba har sai da muka fahimci sunanta da kuma irin kamaninta, wadda hakan ce ta sanya muka shiga shelanta irin barna da lalata da za ta iya kawowa cikin jinsin bil'adama. Kuma wannan kururuwa tamu ta yi fa'ida domin daukacin al'umma a yanzu sun ankare kuma sun ɗauki matakai na yi wa kansu takunkumi da kunkumi da kiki juna na neman yaƙi da wannan annoba da ta bulla daga ƙasashen Turai. Sai da yayin da muke hawayen neman taya jama'ar Turai kukan irin wannan annoba, ta yadda har muka tsaida harkokinmu na yau da kullum, muka ɗauki matakan wankin hannu da sanya sinadarai na tsaftar hannu, kana muka baza 'yan makaranta, muka tsaida harkokin kamfanonin da sana'o'i, sai gashi tsofinmu na mutuwa cikin ɗaruruwa. Ko da yake ta wannan annoba ta rashe-rashe na tsofi da masu jiyoyi babu wanda ya kira ta da suna annoba, kuma ya zuwa yanzu dai ga irin fahimtar da muka yi wa irin binciken da masana ke yi, suna bayyana irin alamomi ne da ke sanya irin waɗancan tsofi mutuwa, wadda al'amarin ya bar kujerar masana ya faɗa teburin mai shayi da shiga bututun zantuka na siyasa, irin maganar da ake cewa wai sai bango ya tsage kadangare ke samun wurin shiga. Darewar da bangon nazari na lafiya yi ga alamu shine ya sanya a yanzu likitoci da kan iya tsoma baki a cikin harkar lafiyar jama'ar mu ba wai kawai masu lasisi ba ne, har da likitoci masu ba da fatawa a ƙarƙashin malinta ko wa'azin al'umma, game da wasu likitoci da ke iya hasashen irin wannan matsalar ta jita-jita da hirar bujukura game da kalaman cacar baka a kafofin sada zumunta wajen mai da martani ga kalaman 'yan siyasa akan wannan batu. Domin ba domin shi bangon ya dare ba, irin waɗannan kalamai ko kaɗan ba za su samu gindin zama ba wurin jama'a. Ganin dai su kalaman da ake ta yi ɗin har yanzu babu wata waraka ko sauƙi da suka kawo akan waɗancan matsaloli da ke addabar al'umma. Akan wannan batu ne muka tuntuɓi wani masani akan harkar lafiyar al'umma, wanda malami ne a jami'ar gwamnatin tarayya da ke jihar Zamfara, Dr. Usman Ibrahim, wanda ya ce sassarfa da ake yi wajen gudanar da bincike da ɗaukar matakin gaggawa akan wannan lamari shine yake ƙara ta'azzara matsalar.
Dan wannan mace-macen da ake ta samu a garin Kano da wasu sashi na Jigawa, kuma gwamnati ta nuna cewa duk wannan mace-mace ba coronavirus ba ne. Da tunda ba coronavirus ba ne cutan, mai gwamnati ta yi a kai gun zakulo masana a ɓangaren likitoci da ɓangaren halayyan ɗan adam su yi bincike kan me ya jawo wannan mace-macen da ake ta samu a garin Kano da Jigawa da kuma sauran yankunan mu na arewa? Ya kamata a ce a iya yanzu an nemo masana sun zaƙulo, sun yi bincike, sun nuna abubuwan dalilin da yasa ake samun wannan mace-mace. Ba haka ba a rana ɗaya sai a ce an samu mace-mace ya fi 100, ya kai 1000, ya kai abun, amma har yanzu gwamnati tana nan corona ne damuwanta. Ƙididdiga ya nuna cewa wannan corona nan ma ba kisa take yadda muke mutane ake tsoronta ba. Midiya ce kawai ta dunga ruruta ta kururuta, ga ta nan cuta ne wadda za ta kama mutane, amma mace-macen da ake in ka ɗauka amai da gudawa, ka ɗauka malaria, in ka ɗauka yunwa, ta fi mace-macen da ake samu na coronavirus. Ina tunani ya kamata a ce gwamnati ta nemo masana Ta haɗa da likitoci masu kiwon lafiya, ta haɗa da mu ma'aikata ko malaman jami'a, musamman ma wadda ke ɓangaren halayyar ɗan adam, mu zaƙulo, mu nemi, mu yi bincike, mu samo labari ko mu samu information akan me ke sa mutane, musamman tsoffin mu, suke ta mutuwa a cikin wannan lokaci. Za ka gani ba lalai ba ne cutan, za mu iya yadda ba corona ba ce, amma kuma akwai abun da ya jawo wannan mace-macen, kuma dole ya kamata a ce a yanzu, a iya yanzu, a ce an samu wannan labarin ko an samu wannan dalilin da ya sa mutane ke ta mutuwa don a ɗau mataki.
Fitila, fitila.
Irin bayanai da ke kare kaina a jaridu ba su wuce cewa su waɗancan mace-mace ba su da wata nasaba da cutar coronavirus ba. Amma kuma idan aka duba irin alƙalman da ake zayyanawa na yawan mutane da suka mutu a biranen Sokoto, Kano, Hadeja, Azare, Guru, Potiskum da sauran sassa, sun zarce yawan mutanen da suka rasu ta hanyar coronavirus din a lokacin Najeriya. Kuma har yanzu babu wani mataki, walau na wanke ɗan yatsa ko na ƙunshi kai da rawani, da masana suka bullo mana da shi domin kare kai daga wannan annoba da ke kashe musamman tsofi daga cikinmu. Domin shi kansa shugaban kwamitin da jihar Jigawa ta kafa domin yin bincike akan yawan mace-mace a garin Hadeja, Dr. Mahmud Abdulwahab, ya bayyana irin abin da bincikensu ya gano, wanda ya ce hakan ba shi da nasaba da cutar coronavirus.
Binciken da muka yi a Hadeja bai nuna mana cewa kamar yadda aka faɗa cewa mutum 100 sun mutu a kwana 4. Binciken da muka yi nuna mana ba haka ba ne. Mun ɗauki a alƙalman mutanen da suka mutu a sati guda ko kuma kwana 8. Abin da muka samu shine a cikin community mun sami mace-mace guda 46, a asibiti mun samu guda 44. Mun je makabarta mun ƙirga yawan kabarurruka, mun ga cewa shi ma bai kai 100 ba. To a taƙaice dai mutanen da suka mutu a garin Hadeja muna addu'ar Allah ya ji kansu, mu idan ta mutu Allah ya sa mu cika da imani. Mutanen da suka mutu ba su kai guda 100 ba a wannan kwana 4 da ake magana. A taƙaice ma a sati guda din ba su kai 100 ba. A ƙarshe a binciken mu bai nuna mana cewa cutar COVID ce ta yi ajalin waɗannan mutane ba. Wasu daga cikin su dama suna da ciwon suga, wasu sun samu abin da muke kira stroke, wasu suna da ciwon koda, wasu suna da ciwon paralysis, a shanyewar jiki da sauransu.
Fitila, fitila.
Tun da dai wannan annoba ta mace-mace ba ta da nasaba da corona, to kuwa ita kanta wata annoba ce mai zaman kanta da ya kamata a sanya mata suna kuma a gano musabbabinta da irin halayenta da hanyoyin da za mu kare tsofinmu daga fadawa cikin irin wannan hatsari na ɓoyayyar annoba. Amma ga alamu ita wannan ɓoyayyar jinya da ke laƙuma rayukan jama'a har yanzu bata samu wani tagomashi ba a ɓangaren bincike, domin dai zuba mata na mujiya kuma a gano wani irin ƙwaro ne kowace halitta ce take kawo ita wannan jinya ta mutuwar tsofi. Domin babu yadda za a yi a haramta jama'a cin naman biri sai kuma su buge wajen dafa naman dila. Ai tun da dai duka matakan da ake ɗauka na neman kare kai ne daga mutuwa da kare lafiyar jama'a, to ko dole ne ita ma wannan matsala ta mace-mace a bata irin tata kulawar da za a kare lafiyar tsofin da kuma masu fama da jiyace-jiyace. Kuma matuƙar ba a fitar da wani cikakken bincike da ke nuna musabbabin wannan jiya ba, to kuwa dole ne a bar jama'a cikin rudani da kama-kaman irin matakan da za su ɗauka akan tsofi da suke kula da su ko kuma masu jiya, inda shi kuma irin wannan shakulacin bangaro ba zai iya haifar da wani ɗa mai ido ba. Ita kanta mukabala da ake ta yi akan maganganu da wasu ke yi akan musabbabin mutuwar, wanda bai wuce kawai suna bayyana ra'ayinsu ba, zai ƙara jefa jama'a ne cikin cacar baka da camfe-camfe, domin babu wata madafa ko wasu alƙalma da za a iya dogara da su kan cewa wasu keɓaɓɓun jiyoyi ne suke haddasa waɗancan mace-mace. Duk da cewa gwamnati ta yi nata ƙoƙarin wajen raba mace-macen da cutar corona a jihar Jigawa da jihar Yobe, amma a jihar Kano da wasu jihohi da lamarin ke bulla, wasu masana suna ganin babu wani isasshen bincike da aka gudanar da zai kore waɗancan mace-mace daga cikin sahun coronavirus. Domin duk da sanarwa da jihar Kano ta bayar akan rashin alakar mace-macen da coronar, wani kwamiti da fadar shugaban ƙasa ta kafa da wani kwamiti na ƙwararru mai zaman kansa duk sun alakanta mace-macen da cutar corona, inda suka ce ƙarancin kayayyakin gwaji da kuma al'adar gaggauta binne matattu a wannan sashe shine ke kawo cikas akan gane hakikanin musabbabin mace-macen. Ita ma wata malamar jami'ar Bayero da ke Kano da ke karatunta na digiri na uku wato PhD a birnin St. Louis da ke jihar Missouri ta ƙasar Amurka, Dr. Saratu G. Abdul, wadda masaniya ce akan harkokin lafiyar karkara, ta ce la'akari da irin halaye na cutar corona ba za a iya nisanta mace-macen da ake yi da cutar ba.
Ba a yi gwaji wanda yake gwaji sahihi da za a tabbatar da cewa ba corona din ba ce ba. Misali, kamar yadda mutane suke tsammani, za su ce to ai dama wa'annan suke Mutuwa ɗin nan dama suna da diabetes, wa'yansu suna da diabetes ne, wa'yansu suna da hypertension ne, wa'yansu tsofaffi ne haka. Baya a nan shine, shin yau suka samu diabetes din ko ko jiya suka samu? Shin yau suka samu hypertension ko jiya suka samu, ko ko yau suka tsufa? Ai in ka duba previous da cewa ai dama suna da diabetes, suna da hypertension din, amma kuma su suna nan dai a raye, kawai dai suna da jinyar, sannan kuma suna manifesting a alamomi na wannan jinyar da suke da ita. Maybe idan mutum hypertension ne da shi, yana dama yana da alamomin hypertension, ya riga ya sani. To amma idan ka duba, kawai tashi ɗaya a ce maka mutane suna mutuwa, musamman a wannan zamanin, a wannan ɗan tsakanin yadda mutuwar ta kasance, kamar za ka ga kamar da gayya ma take ɗaukar mutane. Za ka ga cewa kawai mutuwan ne ake yi sosai da sosai. To bari in gaya maka wani secret. Ita wannan COVID-19 ko kuma coronavirus nan da muke magana a kanta, ka san virus ne wanda shi sabuwa ce wanda ta shigo, za a iya cewa ta shigo duniya Disamba gaba ɗaya, ta fara daga China zuwa har yanzu da ta yi spreading zuwa duniya gaba ɗaya. To tun daga wannan Disamba din zuwa yanzu, kaga misalin wata 6 kenan. Har yanzu masana ai bincike suke yi a kanta. Har yanzu ita coronavirus har yanzu ba a gane ma yaya ma take ba. Misali, za a ga cewa to ga ɗabi'o'inta, daga baya kuma sai a gane cewa ai wa'annan ɗabi'o'in nata ma akwai wa'ansu ma kuma da suka ƙara evolving, akwai wa'ansu suka ƙara ganewa daga baya. To ita coronavirus nan da kake ganin ta, mutum zai iya kamuwa kamar yadda ma'aikatan lafiya ta duniya, wato World Health Organization, ta sanar da mu cewa yawanci waɗanda suke kamuwa da wannan jinyar za su iya kamuwa da jinyar har su warke ba tare da ma sun nuna wa'yansu alamomi ba. Sannan kuma ko da mutum bai nuna alamar jinyar nan ba, kar mu manta da cewa ita coronavirus ko mutum ba shi da alamu ko yana iya raba ta. Kamar yadda masana su cewa ita COVID ba ta da kafafuwa, mutane su ne kafafuwanta, ɗaukar daga wannan wuri zuwa wannan. To abin da yake faruwa, ita coronavirus in ta tashi, ai idan ta rufar wa mutum, misali mutumin da yake yaro ne shi, ƙarfi a jikinsa, sannan lafiyayye ne shi, ba shi da wata matsala da jinya ko wani abu. To idan ta shiga jikinsa, garkuwar jikinsa za ta yi ƙoƙari ta kawo wa'annan sojojin da za su iya fighting wannan virus. To amma inda corona take illa shine idan ya kasance mutum dama can ya tsufa, dama can yana da wani abin nan underlying medical condition, yana da wata jinya, za a iya cewa yana da jinyar diabetes ko hypertension ko dai wani abu ko asma da sauransu. Musamman kuma waɗanda suke tsofaffi ne suna zaune a gida. To yawanci za ka ga daman can ko babu jinya ma, ai wanda yake tsoho yana zaune a gida, ai kaga garkuwar jikinsa ta yi yaushi. Saboda haka idan wannan virus ta shigo, to far ɗaya za ta yi masa ta kashe shi. To abin da yake faruwa shine samari suna ɗiban, ko in ce matasa suna ɗiban coronavirus daga mu'amalarsu da suke yi a waje, suna zuwa gida suna kai wa tsofaffi, tsofaffi suna mutuwa. Ita ce plain and clear. Saboda su samari ne, garkuwar jikinsu tana da ƙwari, za su iya fighting against wannan sabon infection din, kuma yawancin su ba su da wata jinya da suke da ita. In sun tashi, wani tsohon ma ba mamaki ya shekara bai fita ba. Saurayi ko kuma wani abin nan matashi ya fito, dama yana mu'amalar, kuma sannan abu ne wanda muka sani cewa ko da baka da symptom kana iya transmitted. Mutum ya ba ya je shi ya gaisa da mahaifinsa ko ya je ya gaisa da kakansa or something like that. Dan da nan ya yi transfer ɗin wayannan ƙwayoyin jinya ga kakan. Muka ce kwabo ta riga ta yi multiplying, ta kashe tsohon nan. Yayin da shi kuma yaron yana nan lafiyar sa babu mamaki ba bai ko ciwon kai bai ji ba.
Fitila, fitila.
Da farko da irin karɓar da muka yi wa shi wannan sako na corona da kuma yadda wasu har yanzu ke ganin cewa ita kanta cutar wata manakisa ce ta hana ibada. Akwai yiwuwar tana yin tasiri akan yadda tsofi ke dagewa sai sun yi azumi na watan Ramadana, inda shi kuma rashin samun abinci ga tsofi da ke da raunin garkuwar jiki zai iya ƙara jefa su cikin hatsari na shiga mawuyacin hali idan ita wannan cuta ta shiga jikinsu. Irin wannan mataki shine matakin da ya kamata malamai su tsoma bakinsu ciki domin dai kare lafiyar masu rauni, domin dai musulunci ba zai rasa wasu tanade-tanade da ya yi ga tsofi ba da ke da rauni akan wannan hali da ake ciki na cututtuka da tsananin zafi. Dr. Saratu ta dubi wannan lamari na yin azumi ga tsofi, wanda kamata ya tun daga farkon shi wannan wata a ɗaga muryoyi domin wayar musu da kai akan haɗarin ɗaukar azumi gare su, kamar da yadda wasu ƙasashen musulmi suka yi. Kana wasu ƙasashe na Turai, ganin cewa ita wannan cuta ta fi addaba tsofi masu rauni, wani mataki suka ɗauka na killace tsofin da kuma ba su kulawa ta musamman game da ba da matakai na mu'amala tsakanin su da 'ya'yansu ko kuma masu kula da su.
Gaskiya kaga wannan abu ne kuma wanda ya kamata a ce malamai sun shigo cikinsa. Tunda kaga idan muka duba za mu ga cewa ai Wanda aka kwatsa wa azumi, ai Ubangiji Allah ya faɗe su, hadisai sun kawo su. To kamata yayi malamai daga cikin mu su ma su riƙa ƙoƙari suna faɗakar da mutane, tunda shi ba addinin Musulunci addini ne wanda yake ya kowane addini sauƙi a duniya. Babu takurawa a cikin addinin Musulunci. Allah ta yi in ka ji jinya ma a jikinka ko tafiya kake ganin zaka wahala a wannan tafiyar, ka ajiye azumin, daga baya sai ka rama shi. To amma tsoho wanda yake ka gane ya kai wani level a tsufa, sannan kuma ya dage ce shi sai ya yi azumin, zai iya kasancewa ma maimakon ka samu ladan Allah sai ka samu fushin Allah, saboda Allah ya sauƙaƙa maka saboda condition da kake ciki, kuma kai ka dage ka ce sai ka yi. Don haka ina ganin wannan ya kamata su yi ƙoƙari a yi samu malamai su yi magana sosai, karantar da tsofaffin nan namu cewa akwai conditions da ya kamata a ce ka sauke azumi, ko da ma baka tsufa ba, ko da baka kai wannan extent na tsufan ba, ballantana a ce ka kai wannan extent na tsufan. Akwai options na ciyarwa. Ko a wannan yanayin da ake ciki na COVID, ana so mutum ya yawaita cin abinci domin mai samu kuzari a jikinsa, musamman tsofaffin nan. Su rinka cin abinci suna samun kuzari a jikinsu, sannan kuma ana ƙara musu da abubuwan da suke gina jiki, musamman kayan marmari, lemu, ayaba da sauransu, a kayayyakin ganyayyaki, koren ganyayyaki kamar irin su zogale ɗin nan, irin su yaɗiya, su latas da sauransu, wanda za su je su ƙoƙari su gina wa mutum jiki. Su nama, kifi da sauransu, in har rashin lafiya su bata hana su cin wa'annan abubuwan da sauransu. To ya kamata a sani cewa malamai su yi ƙoƙari su faɗakar akan cewa a yi ƙoƙari, dan yanzu wani tsohon ma idan aka gama Ramadan an ce zai sai ya yi Shawwal kafin ya haƙura. Addinin Musulunci addini ne mai sauƙi, babu takura a cikinsa. Malamai su yi ƙoƙari su fito su yi bayani a kai.
Fitila, fitila.
Shi fa wannan mataki ga tsofi ba wai kawai wani alhaki ne da ya rataya a wuyan gwamnatoci ko jami'an lafiya ba, haƙƙi ne da yake wuyan al'umma su tashi tsaye wajen kiyaye duk hanyoyi da za su rage cuɗanyar mutane da tsofi da ke da rauni. Kuma shi matakin irin wannan lamari zai fara ne daga irin yarda ko amincewa da al'umma suka yi da ita kanta cutar. Domin a irin bayanai da muke samu daga ƙasashen ƙetare, mafi akasarin waɗanda suka fi kwanciya sanadiyar wannan cuta 'yan shekaru 65 ne zuwa 80. Ga misali a ƙasar Amurka, wadda ita ce tafi kowace ƙasa yawan samun mace-mace ta hanyar wannan cuta, kimanin kashi 80 cikin ɗari na waɗanda suka mutu ɗin suna cikin shekaru ne na 65 zuwa 80. Dr. Saratu ta yi tsokaci akan kiyaye irin waɗancan matakai domin dai a ƙara yi wa tafkar hanci.
Wallahi abin da aka kin nan dai shine ya kamata mu yi shi. Shawarwari da ake suke bayarwa dama akan wannan abin na cewa a yi ƙoƙari a rinka tsaftace jiki, tsaftace hannu, wanke hannu, saka takunkumin baki, wannan social distancing ɗin, ma'ana ba da tazara a tsakanin mutane. Tunda ita wannan jinyar, kamar yadda nake faɗa, zan ƙara maimaita yanzu, mutum zai iya kasancewa yana da coronavirus amma ba shi da alama ko ɗaya, ba shi da ko ciwon yatsa, amma fa zai iya raba wata. Kuma ita corona za ka iya mutum ɗaya zai iya raba mutum 1000 a lokaci guda. Saboda haka wannan abin da ake ta yi wa mutane magana a kai, tsaftace hannunku, wanke hannu, ku yi maintaining social distancing, ku rufe bakinku da takunkumi. To abin da nake so in ƙara a nan shine a daina zuwa innocently ana zuba wa tsofaffi a gida suna mutuwa dan Allah. In satin za ka shiga ka gaishe da tsoho a cikin gida, ka tabbatar ka ɗauki matakai. Abin da nake nufi matakai, ka tabbatar ka wanke hannunka sal, ko ka sa glove, ko ka sa hand sanitizer ka murza hannunka, sannan ka saka takunkumin baki. Kar ka je kana magana kana zuba wa tsoho virus. Ya kasance tunda gaskiya tsofaffin nan suna gida ba sa fita, ba su ne suke fita suke ebowa jinyar nan ba, yara ne suke fita suke ebowa suke kawo musu. In ya zama dole sai ka shiga wajen mahaifinka ko kakanka, to dan Allah dan Annabi kai ƙoƙari ka ga ka wanke hannunka, ka to some extent ka sa wani takunkumin baki. Saboda masana sun gaya mana cewa takunkumin bakin nan idan mutum ya sa, in yana ma da ita, ba ta iya fita ya tasiri akan wani. Don haka mu yi ƙoƙari mu kare tsofaffinmu, mu kare mu za mu iya kare, in ba mu kare su ba wanda zai kare, saboda mu ne muke raba musu. Idan muka yi ƙoƙari muka ga cewa mun yi wannan abin, mu kanmu mun yi ƙoƙari mun yi limitin kanmu wajen zuwa da cuɗaɗɗeniya da mutane. Sannan kuma ya kasance in za ka shiga gurin tsoho ko tsohuwa, ya kasance ka wanke hannunka ko ka sa glove ko ka yi sa sanitizer, ka sa takunkumin baki. Sannan kar a je a dadime su, sai su ma a yi samu tazara da su. Za ka iya gaishe da tsoho daga nesa, a gaisa da sauransu. Sannan ya kasance tsofaffin nan kuma a rinka kula da su. Kula da su ma'ana ana ba su abinci mai gina jiki, ana ba su 'ya'yan itatuwa, ana ba su ganyayyaki, saboda me? Jikinsu ya riga ya yayi yaushi, garkuwar jikinsu ta yi yaushi, yadda ko da an samu wata baƙuwar a jinya, ko ce baƙuwar ƙwayar cuta a cikinsu, zai wahala Ga garkuwar jikin nasa a ce ta yi ƙoƙari, ta yi yunƙuri, ta kashe shi a lokaci guda. Ko da za ta kashe shi, to za ta ɗauki lokaci fiye da yanda mutum yaro ne wanda yake yana da ƙarfi a jikinsa ko kuma bashi da wani jinya a jikinsa. Allah a tausaya wa tsofaffi a gida.
Fitila, fitila.
Ko da yake dai waɗannan matakai ne da mutane za su ɗauka a ɗaiɗaikunsu domin dai ganin an shawo kan wannan matsala, amma wani abun dubawa shine yadda al'adar tunkarar matsala tsakaninmu da waɗanda suka ci gaba kullum yake ƙara samun tazara. Shi fa irin wannan rufe baki gum da kan ido akan abubuwan da ke faruwa a zahirance ba zai taɓa kaiwa al'umma tudun matsira ba, domin babu yadda za a yi kana zaune da matsala kuma wacce take lahani gare ka ko ga waninka, amma a ce rufe baki ko kan ido shine zai kawo ƙarshen lamarin. Mun sani fa jama'ar da muke rasawa suna cikin shekaru ne mafi mahimmanci ga ɗorewar al'adarmu da hikimomi na zamantakewar mu, a wani ɓangare har da ci gaban kasuwanci da tattalin arzikin mu, domin ga alamu masu mutuwar wasu al'umma ne na wani karni waɗanda idan aka cire hikimomin su a tsakanin mu za mu iya samun tasgaro a cikin rayuwar mu. Kuma ita wannan matsala ga alamu tana ƙara fitowa da gazawar mu ne na iya warware matsala da tunkarar ta a lokacin da take fuskantar mu. Ganin ba wai kawai a ɓangaren arewacin Najeriya ne ake da tsafin ba, yaya aka yi a wasu yankunan ƙasar nan tsafin ba sa gamuwa da irin waɗancan ibtila'i na jinyoyi? Ko kuma duk da cewa ita kanta cutar corona ta fara fitowa ne daga birnin Iko, me yasa ba a samu irin waɗannan mace-mace a yankunan Lagos ba, duk da cewa akwai tsofi da ke yin azumi kuma suke fama da jinyoyi? Ko da yake a kwararin imani wasu za su iya alakanta lamarin da cewa wani ikon Allah ne, inda a matsayin mu na bayansa zai iya ɗaukar rayukan mu a duk lokacin da ya yi nufi. Amma a matakin shari'a babu wata cuta face dai Allah ya samar mata da maganinta. Wani maganin na kare kai ne daga yaɗuwar cutar, wani kuwa na bawa ƙwararru damar yin aikinsu ne ba tare da sanya ra'ayi ko tsammani a cikin irin aikin da ƙwararrun suke gabatarwa ba. Matsayar da ita ce tsofi da masu rauni a cikin al'ummar mu suna mutuwa, yayin da wasu ke ganin mace-macen ba su da wata nasaba da corona, wasu kuwa na ganin watsuwar ita wannan cuta cikin al'ummar mu shine ya jawo matsala. Domin haka shin menene abin yi? Karɓar dukkanin maganganun a matsayin gaskiya ko kuwa riƙe ɗaya a matsayin gaskiya da ƙaryata ɗayar? Domin shi dai barin kashi a ciki waya ka ce baya maganin yunwa. A nan shirin namu zai sa aya wannan lokaci a madadin wacce ta haɗa mana sauti Sadiqa Umar Mai Malari da wanda kuka ji muryoyinsu. A ɓangaren Usman Hadejiya nake cewa saduwar alheri.
Fitila za ta haska gidan kowa, fitila za ta leƙa gidan kowa, fitila za ta zaga gidan kowa, fitila za ta zaga ta zago don taɓa rayuwa ta kowa. Matsalar zamantakewa za ta warware wa kowa. Alƙiblar mai 'yan arewa a fitila za a warwarewa. Fitila, fitila, fitilar rayuwa mai haska gidan kowa. Shiri na Sawaba FM tashar mai ta al'umma. Fitilar rayuwa mai haska gidan kowa. Shiri na Sawaba FM tashar mai ta al'umma. Fitilar rayuwa shiri ne na cigaban kowa. Shiri ne da za ya wayar da kan mutane su ƙara ganewa akan tattalin arziki na ƙasar mu mu ringa dubawa. Da al'adunmu na gargajiya na baya da mun kamantawa. Da sauran batutuwa da suka shafi rayuwar mu al'umma. Shiri na Sawaba FM mita 104.9 kowa sai ya kama. Fitilar rayuwa mai haska gidan kowa. Shiri na Sawaba FM tashar mai ta al'umma.